Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin karatun littafin Anwarul Muhammadiyya daga Saidi Aqilu Abubakar, kanin Saidi Junaidu Abubakar Bauchi. Fatan za a yi sauraro lafiya. Kar ku manta cewar wannan karatu yana zuwa muku ne daga Halara Media TV. Kar a kuma manta da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana baki ɗaya. Allah bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'ima.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama da ikon yin wannan sallan Juma'a a cikin wannan wata mai albarka, watan Shawwal. Alhamdulillahi, karatunmu da ya saba gudana na Al'anwarul Muhammadiyya min al-Mawahibul Ladunniya, za mu ɗaura shi daga wannan gaba da muka tsaya tun kwanakin baya, saboda kasancewan shi imam ya koma masallaci Al-Irfan 1, to za mu ci gaba da wannan karatu a nan Al-Irfan 2, ko kuma in ya kasance a can ne ma, insha Allah tabaraka wa ta'ala, yanda karatun zai ke gudana albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Karatunmu da yake gudana na Al'anwarul Muhammadiyya, muna cikin Al-Maqsidus Sani, wanda yake mana bayanin wato kamala ta halittan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Karatunmu da ya gabata ya yi mana bayani game da fiskan manzan Allah, ya bi mana gaba-gaba, wato udwan udwan, yana mana bayanin Annabi Muhammadu, ya mana bayanin idanun manzan Allah, ya mana bayanin harshen manzan Allah, ya mana bayanin wato ji irin na Annabi Muhammad. Kusan wannan shi ma usulubi ne na Alkur'ani. Din in ka koma cikin Suratu Wan Najmi, da ka ga yadda Allah ke bayanin manzan Allah tafsilan a rarrabe. Da ka ji yadda Allah zai maka bayanin harshen manzan Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Kaga nan Allah yana, wato Allah yana taskiya wa harshen Annabi Muhammadu. Wani gurin da aka ji Allah yana bayanin idanun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ma zagal basaru wa ma daga. To haka shi ma wannan malami yake mana bayani mataki mataki game da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yace wa amma sautuhu sharif, amma sauti irin na manzan Allah, sharifin sauti irin na manzan Allah, ma'ana maganan Annabi. Idan Annabi na magana, aka ce ba a taɓa jin wani wato magana mai daɗi kamar irin maganan Annabi ba. In Annabi na magana, to wato kalamuhu ya akuzu bil qulubi, maganan Annabi yana kama zukata. Aka ce akwai lokacin da Qurayshawa na garin Makka suke zuwa suna laɓewa suna sauraron wato karatun Alƙur'anin manzan Allah, suna ji. In suna jin wannan karatun Alƙur'anin nan yana kama zukatansu, wato irin amo na sautin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine sautuhu kenan, sautin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa an Anas radiyallahu anhu qala, Anas dan Malik Allah kara masa yadda ke cewa, ma ba'asa Allahu nabiyyan qattun illa ba'asahu hasanal wajhi wa hasanas sauti. Allah bai taba aiko wani annabi ba face sai Allah ya aiko wannan annabin mai kyakkyawan fiska ne kuma mai kyakkyawan sauti ne. Duk annabawan Allah haka Allah ke turo su. Hatta ba'asa Allahu nabiyyakum sallallahu alaihi wa sallama, har lokacin da kuma Allah ya aiko annabi, to da annabi ya zo fa ba'asahu hasanal wajhi hasanas saut, sai Allah ya aiko annabi, wato kyawun fiskan annabi ya fi kyawun fiskan annabawa. Sa'annan sautin manzan Allah ya fi sautin annabawa. Ma'anan wato sautin annabi na iya idraki ya tafi nisan gurin da sautin wani mahalukin Allah ba zai je wannan gurin ba. Wannan kenan. Wa an Ali radiyallahu anhu kala annahu sallallahu alaihi wa sallama kana iza takallama ru'yan nuru ko kuma ru'ya khan nur yakhruju min sanayahu.
Aliyu ɗan Abi Talib, kanin manzan Allah, yake cewa annabi idan yayi magana ko kuma idan annabi na magana, ru'iyan nuru, wato ana ganin haske. A wani riwayan kuma ru'iya kan nuri, ana ganin kaman haske, ya khruju min sanayahu, yana fita ta tsakanin wushiryan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama mufallajar sanaya ne. Ma'ana mufallajar sanaya, wato kowane haƙori daga cikin haƙoran manzan Allah akwai wushirya a tsakani. Kowane haƙori, haƙorin sama yana kan haƙorin na ƙasa ne. To idan yayi magana, hannun hasken na fita daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan hadisi Aliyu dan Abi Talib ne ya rawaita. Hadisin da ya gabata kuma Anas dan Malik ne ya rawaita. To abin lura a nan shine mafi yawancin irin wannan hadisan wato shabbaha mana annabi ko kuma kamanta annabi, hadisan da suke mana bayani akan wato asifatul kalqiyya na manzan Allah, da ka samu wato wasu daga cikin matasa ne suke nakalto mana wannan hadisan. Yanzu misali Anas dan Maliki, wato kaga shi ai mahaifiyarsa ne ta kawo shi gurin manzan Allah, Ummu Sulaimin ne ta kawo shi ta ba da hadiyar sau manzan Allah lokacin da annabi ya hijira ya koma Madina. To Anas dan Maliki ya zama wato yana lizimtan annabi koyaushe. In annabi zai je wani guri, shi dai ɗauki butan manzan Allah. In annabi zai kama ruwa, shi dai je, wato annabi shi yake turawa ya kira bishiya su zo su kewaye. To shi Anas dai hadimin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Ya shekara 10 yana hidima wa manzan Allah. Iya rayuwar da annabi ya yi a Madina, to Anas dan Maliki yana ta hidimta wa annabi Muhammadu. Amma ya ce na shekara 10 cikin hidiman manzan Allah, annabi bai taɓa ce mun don me yasa kai kaza ko kuma don me yasa ba kai kaza ba. Ma qala li fi shay'in sana'atuhu lima sana'atahu wala fi shay'in taraktuhu lima taraktahu. Yace annabi bai taɓa ce mun dan na aikata wani abu don me yasa na aikata wannan ba, ko kuma din na bar wani abu don me yasa na bar wannan abin ba, saboda kawai ci irin na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga Anas dan Malik kenan. To wannan hadisin da muka karanta, Ali ibn Abi Talib shi ma shi ya rawaici wannan hadisi, shi kuma kanin manzon Allah ne. To in ka lura, manya-manyan sahabbai ba sa iya cika idanunsu gurin kallon annabi Muhammadu. La yamla'una uyunahum minhu, ba sa iya cika idanunsu suna kallon manzon Allah. Suna kallon annabi ne wato annadhur shazar, wato almulahaza, suna kallon annabi ne da gefen idanu, saboda haiban manzon Allah dan adam ba zai iya ƙurawa annabi idanu ba. In annabi ya maka kyau, jamala kenan ta sa ka kalli annabi ka ƙurawa annabi idanu, to akwai wata wato haibatun rabbaniyatun, wata kwarjini na Ubangiji da za ta lulluɓe fiskanka, kuma sai ka ga ka kau da idonka ga barin kallon manzan Allah. Bahiyun mahibun lam tu'ayinuhu muqlatun minan nasi illa shafaha ar-ru'b wal hubbu. To shi yasa aka ce mafi yawancin hadisan da aka nakalto su gurin sufanta mana manzan Allah kilkatan, ma'ana gurin sufanta mana halittan jiki na manzan Allah, hadisai ne da aka samo su daga gurin sahabbai wanda suke wato ƙanana, ma'ana wato ƙanana irin na shekaru ba ƙanana irin na matsayi ba. Misali kamar irin shi Anas dan Malikin ko da kuma irin su Ali bin Abi Talibin da irin su Hindu bin Abi Halata da kuma mata irin su Ummu Ma'badil Kuzaiya. To wannan su sukan iya kallon manzon Allah na tsawon lokaci har su nakalto mana sifofin gangan jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To wannan hadisin shine Ali dan Abi Talib ya rawaita, ya ce annahu sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya kasance iza takallama, in annabi yayi magana ko in annabi yana magana ko kuma in annabi zai yi magana. Shi annabi baya yawan magana dama, shi dawila sakti ne. Annabi yakan zauna yayi shiru ne, la ya takallamu illa an hajatin. Annabi baya magana sai dai in akwai bukatan magana din, to sai annabi yayi magana. To idan kuma zai yi magana din, to maganan manzon Allah tana zuwa ne faslan faslan. Idan an ce faslan, ma'ana a rarrabe, ma'ana harafin annabi ba sa iktiladi. Idan wani mutum na magana zaka ji wato harshen sa na harɗewa, yana haɗa kalmomi. To shi an annabi na magana, wa in qala qala al-fasla wal haqqa yarji'u. Annabi ina magana yana magana ne fasil ɗaya bayan ɗaya. Aka ce duk wanda ya saurari maganar manzon Allah to zai iya haddace maganar annabi, saboda maganar annabi ɗan kaɗan ne, kuma sa'an nan bayan ɗan kaɗan ne kuma annabi yana maimaita magana sau uku duk kalman da ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama. To in yana wannan maganan, to ru'iyan nuru, Ana ganin haske, ko kuma ru'ya kan nuri, ana ganin abu kaman haske. Wannan bambanci ne na ruwaya. In ma an ce ru'uyan nuru, an ga haske ne na fita, to dama shi annabi haske ne. Kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. In haske ya fita a bakin manzon Allah, wannan ba laifi ba ne, domin fa min nurihil kaunani minhu tafajjarat ulumu jami'ur rusul wal kullu yashrubu. To shine ru'uyan nuru, ana ganin haske, ya khuruju, yana fita, min sanayahu, daga tsakanin wushiryan manzon Allah. Daman shi wushiryansa ba guda ɗaya ba ne, wato irin wanda take zuwa na tsakiyar haƙori, a'a, shi mufallaja sanaya ne. Kowace wushiryan manzan Allah, kowane haƙori daga cikin haƙoran manzan Allah akwai wushirya a wannan tsakanin guri din. To shine ru'uyan nuru ya khruju min sanayahu, ana ganin haske yana fita ta tsakanin wushiryan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Shine abin da Shehul Islam radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana a cikin diwani sa lokacin da yake shabbaha mana manzan Allah, yake mana bayanin waye annabi. Yana cewa wa ashnabu sagrin in tabassama yanjali ka habbi gamamin aw lakal barqi yalma'u wa hamatuhu uzma li sha'rin tarajjulin wa kafidu tarfin sakitun fa huwa yaksha'u. Yace wa ashnabu sagrin, in an ce asagar shine wushiriya, annabi na da tsagaggen wushiriya ko na da hasken wushiriya. In tabassama, in annabi yayi murmushi, in tabassama, abin da yasa Shehu ya ce in tabassama a nan, saboda ba a ɗaukan sifan dariya a danganta ta wa manzon Allah. Aka ce annabi baya dariya, wato irin yadda ake kyakyacewa da dariya, shi annabi baya yi. Don akwai hadisin annabi ma da yake cewa la tuksir min ad-dahiki ko fa inna kasrata ad-dahiki tumitul qalba. Kar ka yawaita yin dariya, yawaita dariya yana kashe zuciyan dan adam. To annabi shi mai dariya, wato murmushi annabi yake yi. Dahiku tabassumu ko mashuhul huwaina wa nawmuhul igfa'u. Annabi dariyansa murmushi ne. To shine wato idan wato shine Shehu ya ce in tabassama, in annabi yayi wannan murmushin ko kuma yayi magana, yanjali, wannan haƙwaran nasa sukan yaye, ka habbi gamamin, kaman ƙwayan girgije ne gurin haske. In an ce habbu gamamin, ƙwayan ruwan sama da ya faɗo daga sararin samaniya, bai taɓa kwano ba, bai taɓa ƙasa ba, wannan shine habbul gamam. Shehu ya ce kau aulakal barqi yalma'u, ko kuma da ka ɗauka ma a'a, walƙiya ne yake fita daga bakin manzon Allah. Tunda akwai riwayan da ya zo aka ce in walƙiyan, wato wannan hasken ya fito a bakin manzon Allah, wato yana haska jikin garu, ko yunirul judurana, yana haska jikin garu in annabi yayi magana. Misali hadisin nan na Aisha tana dinki da allura a cikin ɗakinta, ma'aiki ya shigo lokacin alluran nata ya faɗi, annabi na shigowa na magana sai ta ga haske ya haska, ta ɗauki wannan alluran nan nata. To kaga hasken manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama. وقد كان صوته عليه الصلاة والسلام يبلغ حيث لا يبلغه صوت غيره. Sautin annabi yana zuwa gurin da sautin wani annabi bai isa ya je wannan gurin ba. Kamar yadda annabi yana iya jin abin da ba wani mahalukin Allah da ya isa ya ji wannan abin, yanda annabi yana iya ganin abin da babu wani halittan Allah da ya isa ya iya ganin wannan abin. Yara malakutal arshi wa huwa bidaibatin. Annabi na zaune a ɗaiba, amma duk abin da ake juyawa a malakutu na Allah, annabi ya san wannan abin. Ta kai matakin annabi ya kusanta da Ubangiji, ya ce wato inni la asma'u sarifal aqlami, ko ya ce ina jin motsin alƙalamin ƙudura, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. To wata ana zaune da sahabbai sai annabi ya ce addati sama'u yawman wa haqqa laha an ta'idda ma fiha mawdi'u shibrun illa wa fihi malakun sajidun aw raki'un aw qa'imun. Annabi ya ce wata rana sama ta yi ƙara, misali kamar a ɗaura kaya wa abu ya danne shi yana ƙara. Annabi ya ce sama ta yi ƙara, na ji wannan ƙaran a kunne na, in ji manzan Allah. Ya ce wa haƙƙa laha an ta'idda, kuma lallai ya cancanta in ta yi wannan ƙaran ba abun laifi ba ne. A wani riwayan wa ma tulama an ta'idda, ba za a zarge ta ba in ta yi wannan ƙaran. Me yasa? Saboda ta makare da mala'iku sun cika ta. Ma fiha mawdi'u shibrin, babu gurbin yatsa da daka saka na kafa inci ɗaya na hannu, illa wa fihi malakun qa'imun aw raki'un aw sajidun, face sai akwai mala'ika yana tsaye ko yana sujada ko yana ruku'u a wannan guri. To haka ma sautin annabi yana zuwa gurin da sautin wani manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya zuwa wannan guri. Anil Barra'i qala, an rawaici hadisi daga Barra'u. Wannan Barra'u dan Maliki wane ga Anas dan Malik, wan Anas dan Maliki sahabin manzon Allah, hadimin manzon Allah.
Wanda shi wannan Barra'un nan a zamanin sahabbai ana ce masa Qasimur Rahmani ne ko kuma Qasimur Rabbi, ma'ana shi mai rantsuwa da Allah ne akan dukkanin muradi kawai. Yana daga cikin bayin Allah nan da annabi yake cewa rubba ash'asa akbar ko zitamraini madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. So da yawa mutum futu futu kura kura, wato da zaka gan shi a kofan ka zaka ce malam me kake yi a nan, amma inda zai ce wallahi Allah kai kaza, matsayin wannan bawan a gurin Allah, to Allah zai yi wannan abin. To shi a zamanin sa akan tashi a ce ku zo mu je gurin sa ya rantse mana da Allah ne akan abu kaza, kuma a je ya rantse da Allah din, kuma wannan buƙata din ta biya. Shine Barra'u kenan. Kale ya ce katabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mana huɗu ba ya tsaya ne malam. Katabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mana huɗu ba, hatta asma al-awatika fi kudurihinna, har matan da suke darbuka a gefen garin Madina sai da suka ji wannan huduban nan na manzon Allah da kunnansu. Kuma wancan zamanin babu mukabbaratu saut, ma'ana babu kayan na'ura na sifika wanda mutum zai yi magana maganarsa ta je nesa kamar yadda muke magana yanzu. Da normal magana ake isar da sako. Amma matan da suke wato khudurihin ko kuma khidrihin, in an ce alkidir shine darbuka, abin da ake ɗaura shi a bayan raƙumi a zamanin Larabawa. In mata wato matan aure ce, za a sanya ta a cikin wannan kidir ɗin ne ana tafiya da ita a je dukkanin garin da za a tafi a cikin kafila na tawagan matafiya kenan. To ya ce annabi da ya yi wannan huɗu ba a masallacinsa na Madina, sai da ya kasance wa innan matan nan suna jin wato maganan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda irin amo na sautin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, wanda tana daga cikin almuksiruna min riwayati hadisi Rasulullah, tana daga cikin masu yawan rawaitan hadisan manzan Allah. Dinda akwai hadisin annabi da ya zo ke cewa ku zu nisfa dinakum min hadhihi al-humaira, ku karɓi rabin addinin ku daga gurin wannan matar tawa Humaira. To tana daga cikin al-muksiruna min riwayati hadisi Rasulullah. Tace jarasa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yawm al-jum'ati ala al-minbar, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zauna akan mimbari ranan Juma'a. Faqala lin-nasi ijlisu, da annabi ya hau mimbari ya zauna, sai annabi ya ce mutane ku zauna, ku zauna, ku zauna. Wannan maganan da annabi ya yin nan, fasami'ahu Abdullah ibn Rawahata wa huwa fi Bani Ganam. Abdullah ibn Rawaha sha'irin manzan Allah ne, yana kabilan Bani Ganam, wanda tsakanin gurin da Madinan manzan Allah akwai nisa, amma yana gurin yake jin maganan annabi na cewa sahabbai ijlisu, ku zauna. Fajalasa fi makanihi, shi ma yana jin annabi ya ce ijlisu, to shi ma sai ya zauna a wannan gurin da yake din. To a nan da mu lura da wani ladabin sahabbai. Shi baya gurin annabi ya ce a zauna, amma tunda sautin annabi ta isa masa, saboda mu'jiza irin na sautin manzon Allah ta isa gurin da yake, amma a lokacin baya daga cikin sahabban da annabi yake nufi su zauna din, a lokacin bayi nan. Amma tunda saƙon annabi ta iso kunnensa na cewa ijlisu ku zauna, to shi ma yana can a Bani Ganam din sai ya zauna kamar yadda sahabban da suke gaban annabi suka zauna. Kaga bai saba wa umarnin annabi Muhammadu ba. To kaga yadda sahabbai suke gurin mubadarati, wato imtisali awamirin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama amran wa nahyan, yadda suke mubadara da musara'a gurin masala umarnin manzon Allah da kuma gudun abin da annabi ya hana. Ba sa taɓa son su yi abin da zai saba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To tace yana can kabilan Bani Ganam, amma annabi na mimbarinsa a Madina. Annabi ya ce wa sahabbai ku zauna, amma shi ma yana a yanda yake sai nemi guri sai zauna. Abdullah bin Rawaha, wanda shi sha'iri ne daga cikin shu'ara'u sadrul Islami, kuma mawaki ne daga cikin mawakan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa qala Abdurrahman ibn Mu'az at-Taymi: katabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bimina ففتح الله أسماءنا حتى إن كنا لنسمع ما يقول ونحن في منازلنا. عبد الرحمن بن معاذ التيمي yake cewa katabana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bimina, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mana huɗu ba amina a garin Makka. Fa fataha Allahu asma'ana, sai Allah ya buɗe mana kunnuwanmu, hatta in kunna lanasma'u ma yaqul, har muka zama muna sauraron dukkanin abin da annabi yake faɗa, wa nahnu fi manazilina, muna nan a cikin gidajenmu.
Amma kuma muna jin abin da annabi yake faɗa daga Mina. To kaga yadda sautin annabi take tafiya guri mai nisa kenan, ma'ana iska yana ɗaukan sautin manzon Allah. Ko babu iska, babu mukabbaratu sauti, to mu'jizan annabi sallallahu alaihi wasallama ta wuce haka ma a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa an Umma Hani radiyallahu anha qalat: kunna nasma'u qira'atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi jawfi al-layli inda al-ka'bati wa ana ala arishi. Ummu Hani tace kunna nasma'u qira'atan nabiyyi, muna jin karatun manzon Allah na alqur'ani, fi jawfil layli, a tsakiyar dare in annabi na karanta alqur'ani, to muna jin wato sautin manzan Allah, muna jin muryar manzan Allah. Har aljanu suna zuwa su fake suna sauraron karatun alqur'ani daga bakin manzan Allah, saboda babu wani abu mai daɗi da ɗan adam zai ji shi kaman a ce yau Allah ya maka ilhama, ka yi ru'uya da manzan Allah, kuma ka ga annabi, annabi yana karanta alqur'ani, ka ji alqur'ani da muryar manzan Allah. Sahabban da annabi ya musu imla'in qur'ani, ma'ana ya musu dictating, ya musu shifta suka rubuta, su suke jin daɗin muryar manzan Allah.